Yaro tsaya matsayinka, kada zancen 'yan duniya ya ruɗe ka. Daga littafin Magana Jari, littafi na biyu. An yi waɗansu samari su uku a wani gari wai shi Kona, guda ana kiransa Halilu Wayo, guda Abdu Lura, ƙaramin kuwa Nahi'u Hankali. Ba banza ba aka laƙaba musu waɗannan sunannaki, sai don su kowanne halinsa ya dace da a kira shi hakan nan. Suna nan sai ran nan Halilu Wayo ya ce, ya kamata mu shiga duniya mu gwada waɗannan baiwa da Allah ya yi mana, mu ga wanda ya fi, don saura su sakan masa. Amma yanzu ina amfanin muna zaune kurum kullum sai gardama ta fatar baki. Saura suka ce, Halilu sai aiko gaskiyarka, dama an ce maza dangin gujiya ne, sai an fasa akan san biri. Suka shirya suka ɗunguma zuwa Bila. Da suka isa suka nemi su ga sarki, aka yi musu iso, suka tafi suka faɗi suka yi gaisuwa, dogarawa suka amsa. Sarkin Zagi ya tambaye su sunayensu da sana'arsu da inda suka fito da kuma inda za su. Suka faɗi sunayensu ɗaiɗai, suka gaya masa kuma sun fito ne daga Kona ne, za su yawon duniya, don ko Allah ya sa su sami inda za su raba gardamar da ke tsakaninsu. Sarki ya yi dariya da ya ji sunayensu, sa'an nan ya dube su ya ce, wace gardama ta rabo ku da gida? Halilu ya ce, ni da Allah ya ba wa wayo, tsammani na nake duk ba abin da ya fi wayo amfani cikin zaman duniya. Wannan kuwa Abdu tsammani yake ba abin da ya fi lura amfani ga mutum. Ɗan saurayin nan kuwa Nahi'u shi cewa yake ba a gama hankali da komai, saboda haka muka fito dai mu sami inda za mu raba wannan gardama mu huta. Sarki ya ce, i, aiko lallai wannan gardama ta isa a rabo da gida, a shiga duniya neman inda za a raba ta. To sarkin nan kuwa na kiwon balbelu kamar 100, ka san yadda balbelu suke, duk kamar su ɗaya ce. Amma duk da haka a cikin balbelun nan akwai wata wadda sarki yake so, ba don komai ba kuwa sai don ita tafi amincewa da mutane. Kullum da ta ga azahar ta yi an taru wurin fadanci, sai ta rabo da 'yan uwa ta zo kusa da sarki ta tsaya yana wasa da ita, ko da yake an saba da ganinta. Duk da haka da tashi ta shiga cikin 'yan uwanta ba mai sake fidda ita, don yawansu da kuma kamanninsu da yake ɗaya. To samarin nan sun gama gaya wa sarki labarinsu kenan, sai ga balbelan nan ta taso fir, ta sauka bisa kan karagar sarki. Da sarki ya dube ta sai ya ce, alhamdulillahi, ga ma inda za ku raba gardamarku, ku huta da wahalar shiga duniya. Ya kawo balbela ya miƙa musu ya ce, to kowa ya yi amfani da baiwar da Allah ya yi masa, ya san yadda zai yi ya gane balbelan nan ko ta shiga cikin dubban balbelu. Abdu ya lura da irin siffarta da kyau tun daga ƙafafunta har ya zuwa bisa kai. Nahi'u Hankali kuwa bai ko dube ta ba. Ashe kuma sa'ad da Abdu ke lura da irinta, Halilu Wayo ya kaikaici idanunsu ya zuba mata ruwan goro a fiffike. Da suka jima da ita a hannu, sarki ya ce su sake ta, suka sake ta ta tashi. Sarki ya ce, na sa fam 5 da dawaki 5 da raƙuma 5 da shanu 5 da bayi 5, duk wanda ya gane ta zan bashi. Bayan haka kuma in gina masa gida, in naɗa shi sarkin fada na. Samarin suka ce, to mun ji mun ko gode, Allah ya kai mu gobe. Gari na wayewa balbelu suka taru maƙil a ƙofar gidan sarki inda ake ba su abinci. Wani bawa mai lura da su ya fita ya ba su abinci. Sarki ya kira samarin ya ce, to ga su can waje, wa zai fara zuwa? Halilu Wayo ya ce zai fara. Daren nan kuwa an kwana ana ruwa, saboda haka ɗan yawun goron da ya zuba ya wanke, ya nema bai gane ta ba. Ya dawo ya ce ya kasa, wani ya tafi. Sarki ya dubi saura ya ce wa zai bi? Sai Abdu Lura ya ce za shi. Ya tashi ya tafi, sai ya iske ashe abubuwan da ya lura da su a jikinta duk galibinsu kowacce na da waɗannan abubuwa. Da ya ga ya ruɗe ya kasa gane ta, sai ya ce, kai wace ce ke son sarki cikinku? Su duka suka amsa, ni, ni. To ganin ka wa zai ce baya son ubangijinsa mai lura da shi ƙwarai? Da ya ga dai bai samu abin kamawa ba, sai ya koma ya ce ya kasa. Sarki ya yi murmushi ya dubi Nahi'u Hankali ya ce, in ta bi daka.
Daga na ƙurya kasha kashi. Sai Nahi'u ya tashi ya tafi. Da isarsa sai ya dube su ya riƙe baki wai shi al'ajabi ya ce, kai ai ko jiya kun kwana kuna waƙa, amma wannan da ta je wurin sarki jiya da azahar ya nuna su da baki ya ce ta fi kowa murya. Ko da Balbelan nan ta ji an yabe ta sai ta ce, haba samari, don ma ka tarar da ni na tsufa, da sa'ad da nake yarinya ce in na fara waƙa ai kowa sai kallo. Na'iyu ya ce ai lallai da alama. Ya sa hannu ya kama ta ya ɗauka ya kai wa sarki. Da sarki ya ganta ya yi mamakin yadda saurayin nan ya gane ta, ya kawo duk abin da ya ce ya bashi, ya kuma naɗa shi sarkin fada. Saura kuma suka shiga cikin fadawan sarki. Sarkin fada Nahi'u ya yi musu kyauta daga cikin abin da ya samu. Suka yi aurarraki, suka zauna nan suna garinsu, sai saƙo koyaushe wurin iyayensu. Ranar da dare suna zaune da sarki sai wani maroƙi ya zo yana ta bunƙasa sarki da kirari har sarki ya shiga cikin abin da yake faɗi. Sai sarkin fada ya ce, Allah ya baka nasara, ka ga fa da irin wannan bunƙasawar ne har na yaudari balbelarka ta tona kanta. Sai sarki ya yi sanyi da bin zancen maroƙa da na makaɗa. Mutanen Sirika da suka ji akunsu Hazik ya ba da wannan labari duk sai suka buɗe haƙora suna murmushi, na wajensu ya fara da mai daɗi. Da aka natsa waziri ya lura da labarin da Hazik ya bayar duk habaici ne yake yi masa, shi kuma sai ya karɓa.